الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatun littafinmu na Bulugul Maram, wanda za mu tashi Kitabu Siyam, hadisi na farko wannan babi ne. Hadisi na farko ke an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: la tuqaddimu ramadana bi sawmin yawmin wala bi yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Muttafaqun alayhi. Hadisi daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa: la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain. Yace kar ku gabatar da azumi na kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramadan. Illa rajulun kana yasumu sauman, sai dai mutumin da ya kasance al'adan shi yana azumi, falyasumhu, to yayi wannan azumi ne. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana ba a son mutum ya hada azumin Ramadan da wani nafila a cikin Sha'ban. Don haka Ramadan naka shi kaɗai ake so ka yi shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana, yake cewa: la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain. Kar ku gabatar da Ramadan naku da azumi kwana guda ɗaya ko kwana biyu. Kenan idan Ramadan saura kwana ɗaya ko kwana biyu, to ana buƙatar wani azumi na nafila kuma ka ajiye shi. Malamin suka yi cewa daga cikin hikima yana daga ciki shine domin mutum ya shirya ya shiga Ramadan da nishaɗi, kada kafin Ramadan ɗin ma ya zo ya yi ta azumi wanda zai ba shi wahala. Shi yasa kamar yadda muka yi bayani a can baya cewa a ce mutum ya yi azumin watan Rajab, ya yi Sha'aban, ya yi Ramadan, wanda aka ce shi ne azumin tsofi wanda babu shi a cikin shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi yake cewa ma azumin nafila ma mutum ya aje shi, in dai Ramadan ya zo kusa to ka aje shi, ba bukatan ka haɗa azumin Ramadan naka da kuma azumin mai nafila. Yace illa rajulun kana yasumu sauman, sai dai mutumin da ya kasance yana yin azumi, ya saba al'adan shi yana azumi. Misali kowane ran Litinin yana azumi ko ran Alhamis. To wayansu malamai suka ce to shi za a iya bashi mai uzuri tunda shi ya saba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa duk wani aiki ko aikin da ya bi shine wanda aka dawwama ana yin shi. Ka ringa aiki ya dawwama, ba yawan shi ba ne, a samu kullum kana yin shi har lokacin da mutuwa za ta zo ta same ka. To sai suka ce irin wannan zai iya yin wannan azumi. Amma ka kawai mutum ya kirkiro azumi Ramadan na zuwa ya ce zai yi, to wannan kamar manzo Allah sallallahu alaihi ya hana shi. Ce kar kai azumi wannan ne, ka bar kai Ramadan naka yana Ramadan yana zaman azuminsa, nafiloli kuma akwai lokacin da za ka yi ko bayan Ramadan ɗin ko kafin Ramadan ɗin da kwanaki. Amma manzo Allah sallallahu alaihi ya hana kar ya kasa fiye da kwana 3 kenan. Amma don kwana 2, kwana 1, to a huta domin a samu shiri na shiga Ramadan. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutum ya azumi ya ce ko kuma Ga wanda suke kwanciya su ce to su sun ɗauki niyansu tun yanzu, ko da gobe Ramadan ne ma shi zai je shiga ya bacci. To wannan duka an hana shi. Dole ka in an tabbatar da an ga wata kafin ka yi niyya, ba za ka yi niyya ba kuma kafin Ramadan in ya zo. Kuma duk mutumin da ya wayi gari bai san an ga wata ba, ko da an ce an ga wata, to zai kame bakin shi, amma dole zai biya wannan azumi din daga baya. To haka ne yake ce mana la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain. Kada ku gabatar da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramadan. A samu hutu, a samu shiri wanda za ka yi ka shiga Ramadan da ƙarfinka. Kar kafin Ramadan ɗin ma ya zo ka galabaita, ka gaji, mutum ya dawo bayan ne. Don haka musulunci yana son kullum kai mai abu mai sauƙi, ka ɗauki sauƙi, kar ka tsananta a kanka. Don haka wanda ya fi sauƙin shi za ka ɗauka sai ka tafi da shi, shi ya fi. Shi ne ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa maka. Don haka sai ka ɗauke shi da sauƙi, kar ka wuce gona da iri. Kuma ibada ana ɗauko shi ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga ra'ayinka ba ko kuma ra'ayin wani. Shi ibada wajibi ne kasance an samo shi daga mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai ba za ka tuna ba ka ce ya kamata kai kaza cikin ibada. A'a, shi ibada dole ne kai mai ka samo shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi din kuma sai ya ce maka kar ka gabatar da azumi kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramadan. Shi yasa wani hadisin hatta sallan nafila sai ka ga wasu mutane suna shigowa, musamman tahiyatul masjid, ai afwan, rakatan fajr, nafila biyu da mutum zai kafin ya yi sallan asubahi, sai ka ga yana gani ana tsaye da sahu sai ce sai ya yi rakatul fajr. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ce me kar ka gabatar da nafila duk lokacin da me aka tada mai farilla. Inda an fara farilla to nafila ajiye shi yake. To haka azumi ma lokacin da ake fuskantar farilla Ramadan, to sai ka ajiye azumukan na nafila. Hadisi na gaba ya ce an Ammar bin Yasir radiyallahu anhu qala man sama yawmul ladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Daga Ammar bin Yasir Allah yarda da shi yake cewa man sama yawmul ladhi yushakku fihi, duk mutumin da ya azumi ranan da ake shakka, faqad asa Abul Qasim, hakika ya saba Abul Qasim. Idan aka ce Abul Qasim shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abul Qasim. Wannan ita ce kinaya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan da ake kiran shi Abul Qasim. Don haka sai yake cewa duk wanda ya wannan azumi, idan kai azumi ranar da ake shakka, to wace rana ce ake shakka? Shine ce mana yawmu shakku huwa yawmul 30 min Sha'ban, ranan 30 ga watan Sha'ban. Yanzu misali a ce yau ne ake tsammanin za a ga wata, sai kawai ka ce gobe za ka tashi da azumi. To kaga dole mutum ya jira, ba a azumi ranar da ake tsammanin za a ga wata. Wannan duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To haka ranar shakka sai ka ajiye azuminka. Sai ce man sama yawmul ladhi yushakku fihi, duk wanda ya azumi ranar da ake shakka a cikinsa, faqad asa Abul Qasim, hakika ya sabawa Abul Qasim. Hadisi na gaba yake cewa an Ibnu Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. ولمسلم: فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. ولبخاري: فأكملوا العدة 30. ولو في حديث أبي هريرة رضي الله عنه: فأكملوا عدة شعبان 30. Daga Abdullahi bin Umar, Allah yarda da shi, ko Allah yarda da su da shi da baban shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa: idza ra'aytumuhu fasumu, idan kuka ga wata to ku yi azumi. Wa idza ra'aytumu fa'aftiru, sannan idan kuka ga wata, jinjirin wata, to ku yi buɗe baki, bi ma'ana ku yi sallah kenan. Kenan mutum zai ɗauki azumi matuƙar ya ga mai wata, sannan kuma ya sha idan kuma an ga wata ne. Fa in gumma alaikum, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuma watan ya ɓace muku, to faqduru lahu, ku kaddara mishi 30 yawman. A wani ruwan da ya zo ya dawo kwana 30. Fa in gumma alaikum faqduru lahu 30. A ruwayan Muslim yake cewa idan kuma watan ya ɓace don gajimarai ko wani dalili da ya sa ba ga wata ba, to a kaddara mishi kwana 30. Amma idan ya cika 30 shikenan. Gejin watan musulunci shine kwana na kwana 30. A ruwayan Bukari ce fa'akmilu iddata 30, ya ce ku cika irge har ya kai 30. Walau fi hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu fa akmilu iddata Sha'ban 30. Yace yana daga gare shi hadisin Abi Hurairah, Allah ya daɗe shi, ya ce ku cika kwana 30 na Sha'ban, shine gejin watan musulunci. Don haka kwana 30 shine geji. Idan ya kai 30 to ba a 31 musulunci, sai dai a ce in ya kai 30 to washe gari kuma sai dawo mai 1 ga wata. Ana ya ce idza ra'aytumu fasumu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni idan aka wata, ba wai sai kai ka gani da kanka ba, matuƙar wanda ya gani ko suna da yawa ko kuma adilai guda biyu, sai mai a ɗauki azumi. Akwai hadisan da za mu karanta ma gaba wanda mutum guda ɗaya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi ya ga wata, yake ce mishi to ya mai azumi, ko kuma ya umarni a ɗauki azumi. To ba wajibi ba ne akan kowa da kowa ya ce sai ya ga wata kafin ya ɗau azumi. Abinda shari'a ta ce, idan lokacin da aka can ga wata kuma wanda yake jagoranci shugabanni suka ce a ɗau azumi, to a ɗauki azumi ne. Sannan idan suka ce a sha, lokaci a sha, kai ba na haka ciki. Wadi'ullaha wadi'ur rasula wa ulil amri minkum. Haka Allah madaukakin sarki ce ku yi wa Allah da manzonsa biyayya, sannan kwa da me wanda suke jagororinku, wanda suke jagoranci al'amarinku. Kuma fa mu sani cewa ganin wata shi ma wani ilimi ne da yake zaman kanshi. Ba wai kawai ka ce ka fito ka duba wata kawai ba, don ce yau an wuni 29, kawai ka ce to bari ka fita ka je ka ga wata. A'a, dole akwai wanda suka san ta wani ɓangare ma, sai ka san ta wani ɓangare watan ya kamata ya fito, tunda yana caccanjawa. Kamar yadda rana idan ka duba ko lokacin da take ɓangaren kudu, wani lokaci ya dawo tsakiya, wani lokaci ya dawo ɓangaren arewa, ya fi karkata ta wurin. To haka watan ma za ka gani yana canja positions. To dole wannan sai mutum da ya kasance yana da wannan ilimi nashi. To amma lokacin da aka ce za a ga wata, to kowa wannan lokacin malami ne, shi da kanshi zai ga wata.
Wataƙila ma zai zo na cikin gidan shi ne ce sai ya ga wata. Kaga kuma abin da ya kamata shine sai ku fita can bayan gari inda ba wani abin da zai tsare ku, kuna ganin sarari ku ga wata. Ko kuwa dole sai ka nemi wurin da dai gashi nan kana gani akwai haske wanda za ka iya gani, ba itatuwa da za su tare ka ko gini. Sannan kuma dole a sa malamai a ciki wanda suka kasance suna da sani akan ilimin. To amma duk wannan mu ba mu da shi. Kawai ranar da aka ce Ramadan zai tsaya, to kowa ma malami ne, kowa ma mai bata fatawa ne. Amma ba za ka yarda ba ka je ka samu mutum da ba likita ba ne ce zai ma operation. Amma abin da ya shafi addinin ka, ka yarda wanda jahili ne bai san komai ba akan addini, shi zai gaya maka ko shi za ka ɗauka. Da ce muna yadda muka riƙe addini mu da wasa, da inda mun riƙe a ce ko da lafiyar mu kawai. In baka da lafiya me yasa za ka je asibiti? Da sai ka zauna kawai a gida, ko kuwa ka je wani angon ku kai ka ce mishi baka da lafiya, duba ma ya za a yi. Kaga dole sai ka je, tunda kowane abu ana mayar da shi mai wajen ahalinsa. To komai kuma ko addini musulunci ne, dole ne a mai da komai ana so ya tafi daidai. To a mai da kowane al'amari zuwa ga mai ma'abutansa. Kowane abu a ɗauke shi a mayar da shi zuwa ga wanda su suke jagoranci a kan shi. To amma ba kowa ba ya ce shi ma malami ne lokacin da ake ganin wata. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idan an ga wata to ku yi azumi, sannan ana ganin wata kuma to sai ku yi buɗe baki a yi sallah. Sai dai idan kuma watan ya yi duhu ba ga watan ba, to ku kaddara mishi kwana 30. Yana kai 30, ranar 31 kowa an ga wata ko ba ga wata ba kowa zai ci ya sha. Idan azumi ne kuwa za a ɗauka kowa zai ɗau azumi. Da haka kuma duk lokacin da mutum ya ce ya ma ƙarya ma akan haka, shi ya ɗauka kan shi nauyi, kai ka sauke mai naka wajibi. Wanda ya ƙarya tsakanin shi da Allah. Man amila salihan fali nafsi, duk wanda aiki na ƙwarai na kan shi yake. Wala taziru waziratun wizra ukra, wani rai fa ba ɗaukar laifin wani rai, ba wanda za a ɗauko zunubin wani a maka mishi. Idan ma mutum ce ƙaddarta ƙarya ya yi ma me naka ciki? In ba kana da yaƙini ba, musulunci ba za ka ɗauki abu zato kana ɗaukan shi ba. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun. Haka Allah madaukakin sarki ce. Ya ku wanda kuka yi imani, ku nisanci zato, domin mafi yawancin zato menene? Zunubi ne. Za ka yi ta zato, ka tsaya akan yaƙini, ka tsaya akan yake abun da yake tabbas, kar ka tsaya akan abun da kake zato, kana ganin bara ma a gaskiya ba. Wa ya sa ka wannan aiki? Shugabannin ba na ƙwarai ba ne, sai kai ne na ƙwarai. Wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawukanku. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama, duk lokacin da kaga shugabanni na banza, to talakawa ma mai ne jirgi ɗaya soko da su. Dole sai na gyara ka gyara kafin me a ce an samu maslaha. To amma kullum muna ganin shugabanni mu ba su ba mutanen kirki ba ne, kuma mu muna ganin mu mutanen kirki ne. Dole sai mu ma mun gyara abubuwan da muke yi. Kowa ya samu rana shanya yake, ba wanda yake fita cikin al'amari. Da mai kuɗi da talaka da shugaba da wanda ake shugabanta, in ka bashi amana sai ka yi mamaki. Wallahi ko talaka ne ka bashi amana sai ka yi mamaki.
Yau makwabci nawa da makwabci suka aminta da junansu? Anguwanku cikin talakawan ko cikin da ba shugabannin ba, mutum nawa ne ake cewa idan wani ya fito za a ce wani amintacce ne? Mutane nawa za ka samu anguwanku? To amma ba ma duba wannan, kullum sai mu duba shugabanni. To musulunci dai shi ya mana sauƙi, sai wanda ya ɗora wa kanshi wahala. Kuma babban kuskure ne ka je kana cin abinci lokacin azumi, a ce an ga wata kuma tabbas an ga wata, ka ce ka karyata kai, ka tafi akan ra'ayinka. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ko kuma musulunci ya hana mutuwa ce lokacin Ramadan ya ce yana cin abu yana sha, har ma kafara ne ma ka ɗora kan mutum wanda zai yi, duk mutumin da ya ci a cikin watan Ramadan ko ya sha. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala tara an-nasu al-hilala fa akbartu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nasa bi siyamihi, rawahu Abu Dawud. Daga Abdullahi bin Umar, Allah yarda da su, yake cewa tara annasul hilala, mutane sun taru don a kalli wata. Sai ce sai shi ya ga watan, fa akbartu nabiyya sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu, sai na ba manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi labari cewa na ga wata. Fasama wa amara nasa bi siyami, sai ya yi azumi, sannan kuma ya umurci a yi mai azumi ne. Mu duba mu ga wannan hadisi, mutum guda ɗaya ya zo ma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to maza a je a yi shela a sanar cewa an ga wata, kuma ya yi azumi, aka yi azumi mutum ɗaya. To kaga mu kwa sai ka ji a ce garuruka kaza sun ga wata, ko kuma a ce ƙasashe kaza sun ga wata, amma wani ya ce maka san bai yarda ba shi, sai ya gani da idon shi. Don haka nan mutane suka fito, gashi duk ba su ga wata ba, sai shi ya ga watan kuma ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni yayi azumi kuma ya umurci ayi azumi ne. Hadisi na gaba yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna arabiyan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inni ra'aytu al-hilala, faqala atashhadu an la ilaha illa Allah? Qala na'am. Qala atashhadu anna Muhammadan rasulullah? Qala na'am. Qala fa'adhin fi an-nasi ya Bilal an yasumu gadan. Rawahu al-khamsa. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, anna arabiyan, ya ce lalle wani balarabin ƙauye ko mutumin ƙauye, ja ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya zo wurin annabi tsira da aminci Allah tabbata gare sai ya ce inni ra'aytul hilala, ni na ga wata, jinjirin wata. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi atashhada Allah ilaha illallah, shin ka shaida babu wani bauta da gaskiya sai Allah? Kala na'am, sai ce eh na shaida. Kala tashhada anna Muhammadar Rasulullah, ya ce shin ka shaida lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne? Kala na'am, ya ce eh ya shaida. Kala fa'azzin fi nasi ya Bilal, sai ce ya Bilal ka sanar cewa an ga wata, an yasumu gadan, cewa mutane su yi azumi gobe. Duba mu ga wannan hadisai guda biyu ya kawo mana cewa wanda mutum guda ɗaya ne ya ga wata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi. Mutum ɗaya, wannan Abdullahi bin Umar, wannan kan ma wani balarabin ƙauye ne ma ya zo, al'arabiyan, wani balarabe daga ƙauye ya zo ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min shin ka shaida babu bauta da gaskiya sai Allah? Ya ce eh ya shaida. Ya ce shin ka shaida lallai ni manzon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Manzon Allah ne? Ya ce eh, na shaida. Da ya tambaye shi wannan guda biyu kai sai ya ce mishi, sai ya ce fa'adhin fin nas ya Bilal an yasumu gadan. Ya Bilal, ka sanar gobe kowa ya azumi. To amma mu nan sai ka ga azumi ana ta ɗauka, wannan su ɗauki yau, wannan gobe, wannan jibi. Kowa da ranar da suke ɗauka. Domin kowa ma malami ne, kowa ma mai ba da fatawa ne. To ga shugaban masu ba da fatawa da aka zo aka gaya mishi ya yarda kuma ya ce a sanar. Lalle wanda suke cewa sai sun gani da idonsu, to su ji tsoron Allah. Su san cewa in har an ga wata fa, to san cewa suna ci suna sha a cikin watan Ramadan. To haka wajibi ne mu kiyaye. Hadisi na gaba ya ce an Hafsat Ummul mu'minin radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man lam yubayyit siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. ولدار قطني لا صيام لمن لم يفرده من الليل. Daga umuna Hafsat Ummul mu'minin, Allah yarda da ita, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce man lam yubayyiti siyama qabla al-fajr, duk mutumin da bai kwana da niyya yin azumi ba kafin alfijir, to fala siyama lahu, bai da azumin wannan rana ne, sai dai ya kame bakin shi. Kenan dole idan watan Ramadan ya zo, dole ka kwana da niyya. Kar ka je ka ce tun kafin a ga wata za ka ɗora niyya, wannan ba yarda da shi ba. Ko kuwa kwanta sai bayan alfijir ya fito ka janga wata ka ce to shikenan kai ka kama azumi. Watan Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to dole sai ka kwana da niyyan shi. Ka kwana da niyyan cewa gobe za ka yi azumin watan Ramadan kafin kai bacci ko kuma kafin alfijir. Amma duk wanda ya kasance bayan alfijir, to sai ya sake wannan azumi ne, sai dai zai kame bakinsa. Yake cewa dole ne shi azumin watan Ramadan mutum ya kwana da niyan shi ko kuma kafin alfijir. Ya kasance an samu niyya tun wani ɓangare na dare kafin gari ya waye ko kafin alfijir ya fito. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa niyya dole ne, azumin bai cika ba sai da wannan ɗin, sannan kuma dole ka kwana da niyyanka kafin alfijir ya fito. Idan alfijir ya fito kuma, to za ka kame bakinka, sai dai idan Ramadan ya shige to za ka biya wannan azumi ne. Shi yasa kai ƙoƙari kai azumin kafin kai bacci ko kuma kafin alfijir, ka tabbatar cewa an ga wata ko ba ga wata ba. Hadisi na gaba yake cewa an Aisha radiyallahu anha qalat dakala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin faqala hal indakum shay'un? Qulna la. Qala fa inni idhan sa'imun. Thumma atana yawman akhar faqulna uhdiya lana haisun. فقال أرينه فلقد أصبحت صائما فأكل. رواه مسلم. Daga ummuna Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa dakala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zata yawmin. Wata ran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya shigo. Faqala hal indakum shay? Yake cewa shin kuna da wani abu ne a gidan? Akwai wani abinci da zan ci? Mu duba mu ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ran ba a abinci a ciki. Yana shigo abin da ya tambaya kenan, yayo akwai abinci a gidan? Kulna la, sai ta ce a'a, yau fa ba komai a cikin gidan.
Qala fa inni izan sa'imun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, don haka ina azumi. Sai tafi da azumi kawai. Summa atana yawman akar, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wata rana kuma ya sake zuwa. Fa qulna udiya lana haisun, sai take cewa gashi an kawo mana haisun. Wani abinci ne na su Malam Ibrahim na Makka wanda suke yi da shi da dibino da kuma man raƙumi ko. Sannan sai yake cewa summa atana yawman akar, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai tace gashi an kawo mana haisu. Fa qala arinihi, sai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa bari in gan shi, ba ni shi. Sai ce falaqad asbatu sa'iman, hakika na tashi ko na wayi gari ina mai azumi. Fa akala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wannan hadisin ɓangaren shi na farko yana nuna mana cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida sai ya ce akwai abinci, sai aka ce babu. Sai ya ce fa inni sa'imun, sai ya ce ni mai ina azumi, tunda ba abinci to bari in yi azumi kawai. To gashi kuma a can hadisi mun karanta cewa dole sai ka kwana da niyan azumi, niyan za ka yi azumi tun kafin alfijir. To sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida ya tambaya akwai abinci, aka ce ba abinci, sai ce zai azumi. To sai malamai suke cewa idan azumi ne na farilla to wajibi ne ka kwana da niyansa ko kuma kafin alfijir. Amma kuma idan azumi ya kasance na nafila to wannan ya halatta da safe in dai ba abun da ka ci ba abun da ka sha tun daga alfijir ya fito, ba kai duk wani abun da zai karya ma azumi ba, sai ka wayi gari ka zo ka ce uwar gida ina abun karyawa, ta ce babu, sai ka ce to da wuni da yunwan da bai da lada bari in tazarce da azumi. Wannan azumin nafila kenan. Sai suke cewa ya halatta mutum ya yi niyan azumi na nafila ko da gari ya waye ko bayan alfijir ne. Amma azumi na wajibi na farilla to wannan shi kan dole mutum ya kwana da niyansa, ya zo da niyya kafin mai ya yi azumi ɗin. Sai ta ce sun mata na yau man akar, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake zuwa. Fa kulna udiya lana haisun, sai yake cewa take ce mishi to gashi an kaya mana haisu. Fa qala arini, sai take cewa nuna in gani ba ni shi mana bari. Fa akala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falaqad asbatu sa'iman, hakika na wayi gari ina mai azumi. Dama ina azumi to amma yanzu tun daga abin karyawa bari in ci abinci kawai. Wannan kuwa sai suka ce dan azumi ne na nafila mutum yana da iko a kan shi, in ma ya ci gaba da azumin, in ya ga kuma bai zai yi ba yana iya ya sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa ya ci wannan, kuma ya ce ya wayi gari yana mai azumi, amma gashi yanzu an kawo mishi abinci ya ce to shikenan zai ci. Don haka idan azumi ne na nafila to ya halatta mutu ya ci. Shi yasa kama wani hadisin da yake cewa idan mutu aka gayyace shi walima to ya je ya ci abinci, ko kuma idan yana azumi sai addu'a. Ya halatta mutu ya ci, shi wanda yake azumi in dai na nafila ne to ko ya ci ko ya bari, wannan duka yana hannun shi, ragama tana hannun shi, amma ba azumi na wajibi ba, banda azumi na wajibi. Azumin watan Ramadan kan dole ne ka kai, sai dai wanda yake da uzuri. Shi ma idan mutum bai da lafiya to dole ya hakura, kamar yadda muka karanta can baya, sai ya ci ya sha, ko kuma yana matafi. Mun karanta a karatunmu da ya shige cewa idan mutum bai da lafiya ko yana matafi, ko mace ce da take shayarwa ko kuwa take da ciki, matuƙar zai cutar da ɗaya daga cikinsu to za ta iya ci ko ta sha. To don haka in ba wanda suke da uzuri ba, sai dai idan azumi ne na nafila.
In ya kasance azumi ne na nafila, to wannan kana da iko a kai, in ma ka ci, in ma ka yi mai azumi, daidai gwargwado abun da mutum ya ga zai iya yi. Hadisi na gaba yake cewa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra, muttafaqun alayh. Wa li Tirmidhi min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: qala Allah azza wa jalla: ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Daga Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa la yazalu nasu bi khair, mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi, ma ajjalul fitra, matuƙar sun gaggauta buɗe baki. Kenan a musulunci ana buƙatan koyaushe mai mutu ya gaggauta buɗe baki. Kai buɗe baki da wuri, kar ka ji kana da ƙarfi ka ji a yau kan ka ji azumi yau ba, sai ka je ka yi sallan magariba kafin ka dawo ka zauna ka ci, ka ci kuma ka ringa tuttura ka kasa zuwa tarawih. A'a, ana buƙata ana kiran sallah ko ka tabbatar da lokaci yayi, to kai buɗe baki. Ko da dibino ne ka ɗauka ka sa bakinka ka ci, ko ruwa ne ka sha, sai ka je ka yi sallah kafin ka dawo ka ce za ka zauna ka ci abinci. Sannan kuma muna baka shawara cewa kar ka ɗura da yawa wanda za ka kasa zuwa sallan tarawih, don shi ma yana da falala mai yawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya tsaya ya yi sallan tare da liman har liman ya sallama, to za a rubuta mishi ladan ya kwana yana nafila. To kaga kar mutum ya je ringa cin abinci ka ci kala kala ka kasa tashi, ko kana zuwa kana sallan isha ka ji abinci yana ƙoƙari ya gangaro kamar za ka yi aman abinci, ka dawo ba za ka yi tarawih ba. Don haka lokacin Ramadan lokaci ne da ya kamata mutum ya ƙoƙari ya dinga tsayawa kan ibada. Kai ba Ramadan ba, ko kafin Ramadan ɗin, to musamman kuma Ramadan wanda ake ruɓanya mai lada ɗin, wanda yake da falala mai yawa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba za su gushe ba da alkhairi matuƙar suna gaggauta yin mai buɗe baki. Don haka buɗe baki yana buƙatan shi ka gaggauta shi, ba kamar yadda wani suka fahimta sai aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr summa atimmu siyama ila al-layl. Allah madaukakin sarki ya cewa ku ci ku sha har lokacin da za ku bambanta mai tsakanin farin zare da kuma baki. Sannan sai ke cewa summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku gama azumin ku da dare. Ba wai sai dare yayi ba. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi a wurin malama abinda suka fassara shine matuƙar rana ta faɗi to shikenan dare yayi. Daren da Allah madaukakin sarki ce a nan al-layl shine idan rana ta faɗi. Rana tana faɗuwa to ka je ka yi buɗe baki, shine abinda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka faɗa shine duk abin da za ka yi ka kasance ka yi shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Kamar yadda yake cewa sau da yawa ce ku yi aiki irin kamar da kuka gani. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka nake yin sallah. A cikin aikin haji yake cewa khudhu anni manasikakum, ku ɗauki ayyukan hajjin ku daga gare ni. To haka duk aikin da za ka yi to kai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka samu lada fiye da wanda bai haka ba. Abin da ake buƙata shine ka kwaikwayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shine abun koyinka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, abun koyi mai kyau ya kasance daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gare ku. Don haka wanda ake kwaikwayon shi, wanda kuma ake bin shi ido a rufe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk mutumin da ya ce yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, to wajibi ne duk abun da zai yi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, daidai gurgudun shi. Ya kasance duk abun da za ka yi to ya kasance kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, wannan haka za ka yi. Sannan a ruwayar Tirmizi daga Abi Hurairah Allah ya daɗe shi yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki yake cewa ahabbu ibadi ilayya, bayin da suka fi soyuwa zuwa gare ni, ya ce ajjalum fitra, wanda suke gaggauta mai buɗe baki. Kenan har Allah madaukakin sarki yake cewa yana son wayanda suke gaggauta mai buɗe baki. Don haka rana tana faɗuwa, to kar ka jira komai, ka tafi ka je kai mai buɗe baki, domin ka samu lada cikakke, don ka kasance wanda cikin mutane da suke da alkhairi, ka kasance cikin wanda Allah madaukakin sarki ke so. Gashi ya ce ahabbu ibadi ilayya ajalun fitra, cewa bayin da Allah madaukakin sarki fi son su su ne wanda suke gaggauta buɗe baki. Hadisi na gaba yake cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa tasahharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin lalle a cikin sahur akwai albarka. Akwai albarka lokacin da mutum yake yin sahur, lokaci ne mai tsada. Allah cikin Alkur'ani wurare daban-daban ya yabi wanda suke tashi suna istighfari a wannan lokacin. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Yake cewa mutane na ƙwarai lokacin da ake lokacin sahur, lokacin suke tashi suna istighfari. To kai ma ka tashi ko da ruwa ka sha ka dinga istighfari a wannan lokacin, sai ka kasance cikin mutanen da Allah madaukakin sarki yake yabon su, yake cewa wannan lokacin suna tashi suna istighfari. Kuma ko ba sai za ka yi azumi ba, wannan lokaci ne mai tsada, dare na ƙarshe, ukun dare na ƙarshe na kowanne dare, ka tashi a wannan uku na dare na ƙarshe ne. Yan kasa dare kashi uku, ka ɗauki ɓangare ɗaya na ƙarshen ka yi amfani da shi. Lokaci ne mai tsada, lokacin da Allah madaukakin sarki zai tashi ya soko soko da ta dace a gare shi, ya ce wa yake buƙata, wa yake da tambaya, wa yake roƙo amsa mishi. To sai ba lokaci ba ne wanda za ka kwanta kana ta bacciyar wannan lokacin har ka makara bara ka fito sallah subahi. Mutum ya tashi a wannan lokacin. Sannan in kai ba mai sahur ba ne, ka ci kaza, ka ci kaza, ko da ruwa ne ka sha lokacin da ka tashi kai sahur ne. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka akwai albarka a ciki, to kai ƙoƙari ka nemi wannan albarka din, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan son ran shi, duk abin da ya faɗa abu ne wanda aka mishi wahayi. Yau ka tashi, lokaci ne wanda yake da albarka, ka yi sahur, ka tada iyalanka su yi sahur, sannan ka zauna ka ringa istighfari har lokacin da za a kira kira na ƙarshe, sannan ka tashi ka je kai sallan asubahi. Hadisi na gaba ya ce an Suleiman bin Amir Dami radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa in lam yajid falyuftir ala ma'in fa innahu tahurun. Daga Suleiman bin Amir, Allah yarda da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, yake cewa idan ɗayan ku zai yi buɗe baki, to yayi buɗe baki da dabino. Dabino ma a samu mai laushi ko ɗanye, kai buɗe baki da shi, wanda ruɗab shine ake buƙata kai mai buɗe baki da shi na farko. In baka samu ba, duk wani dabinon da ka samu sai kai buɗe baki da shi. Yace fa in lam yajid, idan baka samu dabino ba, falyuftir ala ma'in, to mutu ya buɗe baki da ruwa, fa innahu dahurun, domin lalle ruwa yana mai tsarki ne. To haka abun da ake buƙata shine dibino za ka yi buɗe baki da shi. Farkon abun da za ka yi buɗe baki da shi, sai ka yi buɗe baki da dibino. Wannan shine abun da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni. Sannan daga baya sai ka zo ka ɗora duk abin da kake buƙata na ci wanda ya kasance halal, sai mutum ya ci bayan ya ci wannan dabino ɗin ko kuma ya sha ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta haka cewa mutum ya buɗe baki da dabino, domin shi ne abin da ya kasance malamai suke cewa yana daga cikin hikiman yin haka, domin yana da zaƙi. Sannan kwa duk abin da yake da zaƙi suke cewa yana sa ido ko gani ya yi ƙarfi, domin lokacin da mutum ya wuni yana da azumi, to jikin shi ya ji ya samu rauni na yunwa, bai da ƙarfi. Wataƙila wani ko magana ka mishi baya buƙatar yin magana, musamman ka kai yamma. To na lokacin sai aka ce to ya ci wannan dabino ɗin domin zai rage mishi wannan ɗin. Sannan kuma suka ce abu na biyu shine yana daga ciki yana saka mai imani, cewa zai ƙara mutum mai imani wannan dabino ne, domin yana da mai zaƙi. Wani lokaci yana buƙatar idan mutum zai ci abu wanda idan ya ci ma zai taimake shi wajen samun imani, domin ya ji daɗi. Kun ga mutum duk lokacin da yake da imani ya ci abu ya mishi daɗi, kaga godewa Allah madaukakin sarki zai yi. To wannan kuwa sai ƙara mishi mai imani, ko ya ji wani ni'ima da Allah madaukakin sarki ya mishi, ya gode wa Allah madaukakin sarki. Domin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, cewa niman da Allah madaukakin sarki ya maka to ka gode mishi. Don haka duk lokacin da mutum ya ji daɗi, to abin da ake buƙata shine kasance ya gode wa Allah madaukakin sarki, sai Allah madaukakin sarki ya bashi lada. To kaga wannan ya ƙara mai imani imani. Kuma lokacin da ya wuni yana jin jiki na azumi, lokacin da ya zo ya buɗe baki ya ji daɗi, sai gode wa Allah madaukakin sarki a cikin wannan niman da ya mishi. Sannan kuma yake cewa domin lallai shi azumi yana daga cikin manyan ayyuka na ɗa'a, sannan kuma yana tafiyar da mai ayyuka na munana, yuzhibna sayyi'at. To zai ji daɗi lokacin da yana fatan cewa ina ma Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi wannan azumi, ya gafarta mishi mai kurakuran shi. Kamar yadda wani hadisi yake cewa duk mutumin da ya azumin Ramadan zuwa Ramadan yana kankare mai zunubin da yake tsakaninsu. Kuma wani hadisi yake cewa duk mutumin da ya azumi, to Allah madaukakin sarki bai ce ga adadin ladan da za a bashi ba, ya ce kawai shi zai ɗauka kawai ya bashi daidai gwargwadon mai abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Amma bai ce ga shi abin da za a bashi na lada kamar yadda sallah za a baka lada 25 ko 7 in kai jami'i. To shi sai aka ce kawai za a ɗibo ne a ba mutum daidai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gani. Na'am, hadisi na gaba yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil Wisal, فقال رجل من المسلمين: فإنك تواصل يا رسول الله. فقال: وأيكم مثلي؟ إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما، ثم رأوا الهلال فقال: لو تأخر الهلال لزدتكم، كالمنكل لهم حين أبوا أن ينتهوا. متفق عليه. Hadisi da za mu tsaya kan shi na ƙarshe shine ke can Abi Hurairah ta Allah yarda da shi yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil Wisal, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum Ya yi azumi guda biyu a jere. Kar ka haɗa azumi guda biyu ko uku ba kai buɗe baki ba. A musulunci ana buƙatan dama kai buɗe baki, kamar hadisin da ya gabata cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma mutane ba za su bushe ba matukan suna mai gaggauta yin saur, suna gaggauta yin buɗe baki kai. Sannan yake cewa kuma a cikin sahur akwai albarka. To a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka ce za ka haɗa azumi, ba za ka yi buɗe baki ba, ba za ka yi sahur ba, gobe ka ci gaba da mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka. Faqala rajulun minal muslimin, sai wani mutum daga cikin musulmai sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa innaka tuwasilu ya rasulullah. Yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai kai kana hada azumi, kana azumi guda biyu a jere ko guda uku. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa ayyukum misli, waye ne yake kama da ni? Inni abitu yut'imuni rabbi, cewa ni ina kwana cewa Allah Ubangiji na madaukakin sarki yana mai ciyar da ni, wa yaskini, sannan kuma yana shayar da ni. Yace falamma abu an yantahu, yayin da suka ki su daina anil Wisal, daga hada azumi din, wa sala bihim yawman, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada azumi, summa rawal hilala, sannan sai ya ga wata. Da ya azumi bai buɗe baki ba, bai saur bai ci gaba da yin azumi ne haka. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, law ta'akkara hilala aw hilalu, ya ce da watan ba gan shi ba, lazittukum, da zan ƙara muku azumi, da sai na yi na uku muga ko za ku iya. Yace kal munakkili lahum hina abu, ya ce kamar mai musu gargaɗi ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, yake ce musu ƙarfin azumin shi ko ƙarfin da Allah madaukakin sarki ya bashi ba irin nasu ba ne. Kuma wani abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana wajabta mishi kaɗai ne, kususiya ne nashi. Idan ya ce kar kai, to sai ka bari. Akwai abubuwan da suke kasancewa kususiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai aka ce yi su. Kamar yadda nafila na dare shi nashi wajibi ne shi. Wa min al-layli fatahajjaj bi nafilatan laka ko asan ya ba saka rabbuka maqaman mahmuda. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne tashi mai qiyamul layl. To amma kai fa da ni fa, in ka sashi kai shikenan Allah madaukakin sarki ya daga darajanka. In ka kwana kana bacci kuma kai asarar lada, amma ba za a tambaye ka ba me yasa ba kai ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana tashi qiyamul layl, wanda shi wajibi ne akan shi. To akwai abubuwan da suka kasance kususiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba komai ba ne mutum zai ce shi ma sai yayi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babba kama abin da muka faɗa can ba shine abin da ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari, ko da yayi kuma. Ko da shi an shar'anta mishi yayi, sai ya ce kai kar kai, to kai ka tsaya a inda ya hana ka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi, abin da muka faɗa da kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.